Musulmai shine ina musu barka da sallah da fatan alheri, da fatan Ubangiji Allah maimaita mana. A kiran da zan yi kuma ga 'yan uwana musulmai da Kirista shine babu abin da ya fi zaman lafiya. In ka je masallaci yau za ka ga cameraman da yawa ga su nan Kirista ne, ko ba ka zaman lafiya ne kawo su. Saboda haka kamar mu yadda muka san shugabanninmu da malamanmu, kullum kiran da ake zaman lafiya. Ina kiran ga musulmai duk abin da mutum ya samu ya ba maƙotan shi wanda ma ba addinin su ɗaya ba. Mai kyau.
Ranka daɗe, wane saƙo a keɓe kake da shi musamman ga mutanen jihar Plateau?
Na saƙona ga mutanen Plateau shine a dage da maganar zaman lafiyar nan. Wato shi sa kullum muke wa gwamnan na jihar Plateau ya ƙarfafa wajen zaman lafiya. An ka duba yau yadda aka yi sallah, abin ya ƙayatar, ga security da yawa, duk wannan yawo da mashin ɗin haka ba yi ba. To ba abin da muke kira Plateau State shine zaman lafiya. Allah ya kawo mana shugabanni kuma na gari.
To ranka ya daɗe, gashi mun ganka a wajen idi da aka gabatar da sallah. Shin me ka fahimta game da wa'azin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wanda wannan tasha tana ƙarƙashin shi?
To alhamdulillah, wato shi wannan bawan Allah wanda yake matsayin shugabanmu, baba kuma wajenmu, shi baiwa ne Allah ya riga ya bashi. Don ko da magana yake maka, wato ba wa'azi ba, magana yana maka yana dariya, za ka je ka zauna za ka wa'azi ne. Saboda haka baiwa ne Allah ya bashi, yana da basira, Allah ya bashi basira. Dukkan abin da ya faɗa, kamar ni mun yi zama da shi ina ga ya kai sau 5 mun yi magana da shi. Bayan mun yi magana kuma ni bai kwanta mun ba, amma daga bayan kana zaune zai zo ya faɗa. A cikin daga ɗaya da zan bayar shine akwai lokacin da na ci zaɓe 2006, da na je sai a shige ce to kada ka yadda ka sai kasuwancinka, kada ka yadda a cuta da kai na gwamnati. To ana tafiya ana tafiya kusan kasuwancin sai da na saki, sai na zo na ga illanta, Allah ya taimake ni na dawo. To shi yana da abubuwa da yawa, kamar lokacin da muka zo ni in zan ce mashi a zaɓuwa ne, ce in wani bai mashi ba kaza kaza, in kana tafiya hankali ka zo ga abu. Saboda haka basira ne Allah ya bashi, kuma mukan muna biyayya da shi 100% saboda dukkan abin da malam ya faɗa in Allah ya da a hankali bai faɗan abu don sarari, yana faɗan yadda Allah ya ce ne. To shi sa shi duk abin da ya faɗa kaga zaka zo. Ba na manta akwai lokacin da aka yi sallah, kun tuna aka yi sallan idi, ca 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 ca, ba zagin da bai sha ba, a gaba na ma ya sha zagi, amma daga baya fa gaskiya sai ta bayyana, ko ba ka ba? Saboda haka Allah da yake taimako saboda ya riƙe gaskiya. In ka zo da ko ɗan siyasa ne ka zo za ka ga yadda zai faɗa. Wato in ka kawo mutum ma sai ka ji ma kaman kana jin kunya, amma shi zai faɗi iya gaskiya ne yadda take a zuciyar shi. Saboda haka Allah ya ƙara mashi lafiya da basira. Abin da muke wa malam fata kenan.
To daga ƙarshe Sheikh ya yi kira ga tunda Allah bai ba da iko an tafi aikin hajji ba, a siya wa mutane raguna na sallah, kuma gashi cikin yardar Allah an ɗan kwatanta. To wane godiya za ka ma Allah godiya game da wannan kira da malam ya yi, ka yi koyi har ka tallafa ma al'umma?
Na'am. Kamar yadda na faɗa, dukkan abin da malam zai faɗa in Allah ya ka ɗauke shi za ka nasara ne, saboda yadda na faɗa baya faɗan son ran shi ko kuma shi ka yi mishi, ko ba gaskiya ba. Zan ba ku labari, akwai lokacin da aka zaɓe ni ina deputy speaker, malam zai tafi Saudi Arabia. Na je na ce malam ga kuɗi nan dala dala kenan, a dala ne ma. Na ce malam gashi, in ka ga fushin da faɗan da malam ya yi za ka yi mamaki. Amma a ciki ya ce a matsayinka na aƙidan mu ɗaya, a matsayinka na ɗa, ya cire dala 200 ce har in je dawo da abin da kuɗin ka zan ci abinci, amma ka je gidanku, familin ku akwai masu buƙata, ka taimake su, yafi wannan da za ka yi. To kaga ba Allah to ba kowa ba ne a duniya zai kawo maka irin wannan taimako ne. Ya ce a'a shi ba ya so, ka je gidanku ma akwai masu buƙata, ko ba ka ba yayi wa'azi a kai. Saboda haka shi baiwa ne da Allah ya ba mu da shi. In ka duba yanzu ai ba yan izala kaɗai suke bin malam ba, wanda ba addinin ba wallahi tallahi suna bin shi da yawa, suna bin shi, suna jira ji meye malam zai ce.
Mun gode.
Yawwa, kuma kamar kiran da kace na malam shine na faɗa, duk kiran da zai yi in Allah yadda sai dai ya nuna maka yadda za ka shiga aljanna. Wato haji ne Allah ya yi ba mu je haji ba. Me ya ce?
A samu a taimaka wanda ba su yi ba. Ko ba gaskiya kuma alhamdulillah daidai gwargwado an yi, amma kaga yadda aka yi yawa. An ce wai dambu ya yi yawa baya jin mai. Ko ba gaskiya ba, ni ran da yawan nan magana sai na ji mai nan ma ina da arzikin da kowa zai zama yayi layyan. To ga ni ba zai yi kuma amma daidai gwargwado alhamdulillah, alhamdulillah. My message to the Muslim Ummah is I'm wishing them a very good Eid today, and thank God it's successful. It's successful in the sense that for now, all the security challenges we have faced before, there's nothing like bomb blast. So far, we've not heard that. So I want to say congratulations to the Muslim Ummah and calling on them to share whatever you have, share it with your Christian brothers and sisters. Because that is the practice of Islam. Yes.
So, how do you see the activities of the Muslim, the feet of Eid?
Yes.
Today, how do you see the activities?
Well, okay. The fact that I belong to Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, it has always been like that. It is, you know, it's an organized sect that they follow what the leaders said. So I'm impressed. As for where I prayed, the coordination, the security, the safety of that place is fantastic. I want to say kudos to Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah.
So lastly, do you have anything, any message that you have you want to share with people?
Yes. My message is I want us to preach peace and love. That word peace and love, it carries a lot of weight. Let us call on our clerics, but the pastors and the imams, let them preach love. Wherever you are preaching, preaching love. That's my call. Please, let's love one another, just like it's in the Quran.
Sir, please, another question. Do you have any word or an advice to the youth?
Yes. Well, I have a lot of advice for the youth, which are one. One is we must reduce the time we waste on social media. Honestly, that's my call to the youth, because you find out some youths, they engage the whole day on social media. You rather go to school or go and learn something that will help us. That is my call.